بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da tafsirin watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. Yau insha Allah za mu yi majalisi na bakwai. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 12, muna cikin Suratul Ma'ida. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 12, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 13, inda Ubangiji ta'ala ke cewa fabima naqadhihim mithaqahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fabima naqadhihim mithaqahum, saboda warware alkawarin da suke yi, wato su Yahudawa, la'annahum, sai muka tsine musu, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suka zama ƙeƙasassu, alheri ba shiga cikinsu. Yuharrifuna alkalima an mawadhi'ihi, suna canja kalmomin attaura daga inda aka ajiye su, suna ɓoyewa, suna canja ma'anarsu, suna jirkita su. Wana su hazzan mimma zukiru bih, kuma sun manta ko sun mance da wani rabo daga abin da aka gargaɗe su da shi a cikin attauran na bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da imani da shi. Wala tazalu taddali ala kha'inatin minhu, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka gushe ba kana tsinkaye a bisa ha'inci daga gare su, illa qalila minhum, sai ‘yan kaɗan ne ba za su ha'ince ka ba daga cikin waɗanda suka musulunta, kamar Abdullahi bin Salam. Fa'afu anhum, ka kai musu afuwa, kar ka damu da lamarin su, wasfa, ka kau da kai. Amma wannan a farkon lamari ne, daga baya an ce yaƙe su. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Ubangiji ta'ala yana son masu kyautatawa. Ubangiji ta'ala yana gaya mana halin wato Yahudawa na rashin cika alkawari, ko sun ɗauki alkawari ba sa cikawa. Sun ɗauki alkawari da su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da su yi masa biyayya, amma suka karya wannan alkawarin. Sun ɗauki alkawari da su yi aiki da attaura, amma suka jirkita attauran, suka caccanja ta, suka ƙi su yi aiki da ita. To da sababin wannan da ha'incin da suke yi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce la'annahum, sai muka tsine musu, wato muka kore su daga rahamarmu. Abinda ake cewa la'ana shine at-tardu wal ib'adu an rahmatillah, shine koran mutum da nisan tashi daga rahamar Allah. So da haka duk aikin da mutum in yayi shi za a ce Allah ya tsine masa, to wannan babban laifi ne, yana cikin kaba'ir, manya-manyan wato laifuffuka wanda Allah ta'ala yake kama mutum da su, wanda tubansu ma in za ka tuba sai ka shirya na musamman, ka yi nadaman me yasa ka yi, bayan ka bari kuma da niyan ba za ka sake komawa ba. To inda ake gane, daga cikin hanyoyin da ake gane manya-manyan laifuffuka akwai la'ana a ciki, ko kuma a ce akwai haddi a duniya, ko a lahira a ce ga irin azaban da za a yi wa mutum, ko kuma a ce duk wanda ya irin wannan aikin bai da imani. Ta nan ne ake gane wannan laifin ya kai ƙololuwa a girma, kamar su shirka, su zina, su shan giya. Suka ce wa ma fihi haddun Fi duna aw tawa'udun bi ukhra wa sin kubra ala nafsi ahmada wa zada hafidul majdi aw ja wa'iduhu bi nassin bi nafyin li imanin wa la'nin mu'abbadi. Duk abin da aka ce an masa haddi a duniya, za a yanke mutum hannu kaman sata, ko za a masa bulala 100 kaman abin nan a zina, ko bulala 40 kaman shan giya, ko bulala 80 kaman ƙazafi, to wannan manya-manyan laifuka ne. Ko a ce za a kashe mutum kamar ridda, ko kuma a ce in mutum ya je lahira ga irin narkon azaban da za a masa, kamar wanda yake tafiya na jan tufafinsa saboda girman kai, aka ce za a ƙona ƙafafuwan da wutar jahannama, ya nuna babban laifi ne. Ko a ce duk wanda ya wannan aikin bai da imani, kamar mai cutar da maƙwabcinsa, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Wa qad khaba wa khasira man huwa ya rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Wallahi bai da imani, bai da imani. Waye wannan yayi asara? Kace wanda maƙwabcinsa bai amince da sharrinsa ba, wato wanda yake cutar da maƙwabcinsa. Ko kuma a ce an tsine wa mai yin wato ainihin irin wannan aikin, kamar la'ana Allahu man ghayyara manalar ard, Allah ya tsine wa wanda yake cin iyakan gona ko fili, a sai babban laifi ne. Ko la'ana Allahu alwasila wal mustawshila wal washima wal mustawshima, Allah ya tsine wa wacce take ƙara wata gashi da wanda ake ƙara wa gashin. Allah ya tsine wa mai tsatsa ga mai tsago a jikinta don ado, da wanda take tsagon da wanda ake wa ɗin, duk an tsine musu. Allah ya tsine wa almutanammisat, waɗanda suke fidda wishirya, asali ba su da ita, su kankare haƙoransu don su fidda wishirya. Wannan ya nuna babban laifi ne. Abin na afuwa, mutanammisa su ne masu wato gyaran gira, Allah ya tsine musu, mata da suke reɗe giransu suna gyarawa. Sannan ya tsine wa almutafallijat, su ne masu fidda wushirya, wanda suke ɗan kankare haƙoransu domin su fitar da wushirya. Sannan da almughayyiratu li khalqillah, masu canja halittan Allah, masu bilicin kenan, don mutum yana mace kin tana baka ta dawo fara, ko kana baki ka dawo fari da wani mai, duk Allah ya tsine wa'annan. Wannan ya nuna kenan waɗannan manya-manyan wato ainihin zunubai ne. Saboda haɗarin tsinuwa, ba a yadda kai ka tsine wa wani ayyanannen mutum ba. Musulunci bai yadda da wannan ba. La'anul muslimi ka qatlihi, la'antan musulmi kaman kashe shi ne, ko la'anul mu'mini ka qatlihi, ka ce wane Allah ya tsine masa, ka ayyana shi, ba a yadda da wannan ma. In kai haka kaman ka kashe shi ne. Kuma idan kai tsinuwan za ta iya dawowa kanka in ba ta cancanci wancan ba, kaman kafurta mutum ne. To shi yasa sai dai ka la'anci wato masu siffofin wasu munanan ayyuka, kaman ka ce Allah ya tsine wa ɓarawo, kaga duk wani ɓarawo ya shiga. Allah ya tsine wa mazinaci, Allah ya tsine wa ɗan fashi da makami, Allah ya tsine wa ɗan kidnapping, Allah ya tsine wa ɗan ta'adda. Wannan za ka yi, amma ka kira sunan mutum ka tsine masa, a'a. Za ka yi cewa Allah ya tsine wa azzalumai, amma za ka kira mutum sunansa ka ce wane Allah ya tsine masa ba, musamman musulmi. In ka haka kaman ka kashe shi ne, sai dai ka faɗi siffansa. To kafuri ne aka yi saɓani, za ka iya tsine masa ko ba za ka iya tsine masa? Wasu ka ce za ka iya ma tun da kafuri ne, dama yana nesa da rahmar Allah. Wasu ka ce a'a, shi ma ba ka tsine masa, ka sani ko zai musulunta, ka sani ƙarshe rayuwarsa ko zai musulunta. Kai ka yanke masa hukunci bai shiga aljanna ba, kuma sai musulunta daga baya kuma ya zo ya shiga aljanna. Saboda da yawa kafurai manzala sa sama ya nemi ya tsine musu, Allah ta'ala ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Kuma daga baya suka zo suka musulunta, su Khalid bin Walid, su Sufyan, Abu Sufyan suka zo suka musulunta, Wahshi bin Harb ya zo ya musulunta, wanda ya kashe baffan manzala sama Sayyidina Hamza. To shi yasa la'anta shi mumini ba a an nesanta shi daga tsinuwa. Manzala sama ya ce laysal mu'mini bil da'ani wala la'ani wala fashil bazi, ba za ka samu mumini mai yawan wato tsinuwa ba, ko mai yawan sukan mutane, ko mai alfasha, ko mai yin batsa ba. Ta amma wani tsabar jahilci, yanzu idan wani ya yi sata sai wani ya ce Allah ya tsine wa uwarsa. To me uwarsa ta yi? In mutum ya yi laifi sai a dinga tsine wa uwarsa. Yanzu in ta san ɓarawo za ta haifa, za ta haife shi ne? Ko ya yi ta'addanci, in ta san ɗan ta'adda za ta haifa, za ta yi ta haife shi ne? Da saninta, in dai tana da zaɓi. Amma kawai a ce wai Allah ya tsine wa uwarsa, shi an tsallake shi ma shi kan kenan bai da matsala. So wannan jahilci ne wannan. So ba a tsine wa ainihin wato wanda yake ayyane ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ja'alna qulubahum qasiya, saboda laifuffukan da suke da saba alkawari, Allah ta'ala ya ce muka mai da zukatansu suka zama ƙeƙasassu.
Ja'ala a nan ma'anansa sayyara, ya mai da zukatansu sun zama ƙeƙasassu. Idan zuciya ta ƙeƙashe, ma'ana ba ta karɓan gaskiya kenan, ba ta karɓan gaskiya, ba ta karɓan imani. Duk yanda kai da ita ba ta da taushi, babu tausayi a cikinta, babu taushin da imani zai shiga ko wa'azi ya je ya ratsa ta. To da sababin wannan Ubangiji ta'ala, da sababin saba alkawarinsu da kafircinsu, Allah ta'ala sai ya sa zuciyan ta ƙeƙashe. Wannan ita ce uquba ta ƙarshe da ake yi wa bawa. Uquba ta ƙarshe shine a zuciyanka a kulle ta, ya zama alheri ma bai zai shiga ba, an gama da kai kenan. Amma kafin nan ƙila in an yi wa'azi za ka karɓa, in ka tuba zuwa ga Allah ta'ala zai karɓa. Amma in zuciyan aka kulle ta, ta bushe, ta ƙeƙashe, to shikenan ba wani alheri kuma da zai shige ta. Saboda haka sai ya zamana ka shiga cikin waɗanda zukatansu ba sa iya karɓan gaskiya ko alheri. Shirka yana jawo a yi wa mutum haka, sauran abubuwa na saɓon Allah suna jawo a yi wa mutum haka. Saboda haka duk wani saɓo yana jawo tsatsan zuciya, tsatsan zuciya kuma tana jawo ƙeƙashewan zuciya. Ubangiji ta'ala dangane da kafirai a suratul mutaffifin ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abin da yasa kafiran nan ba za su yi imani da manzo Allah sallallahu ba, Ubangiji ta'ala ya ce abin da suke aikatawa na kafirci da shirka yayi tsatsa a zukatansu ne. Duk yanda kai da su ba za su amsa ba, kamar matattu ne kawai. Duk yanda kai ba abin nan wa'azin bai zai shiga ba. Haka nan manzala sama ya ce innal quluba tasda'u kama yasda'u alhadid. Kafin wannan hadisin manzala sama ya ce idan bawa yayi zunubi wani digon baki yake diguwa a cikin zuciyarsa. To idan ya tuba sai digon ya goge, in bai tuba ba ya sake wani laifi wani digon ya diga, a haka haka har zuciyarsa ta yi tsatsa. Shikenan ta yi tsatsa, alkhairi bai zai shiga cikin zuciyan ba, sai dai sharri kawai. To shi yasa wani duk yanda kai da shi ba za ka ɗora shi akan hanyar alkhairi ba, saboda laifuffukan da ya yi ɗin sun janyo masa zuciya ma har ta ƙeƙashe. Za ga za a yi wa'azi wani ya yi kuka ya gyara halayensa, amma wani kuma ko a jikinsa ba da shi ake ba. Kamar wani ya je wani ana masa nasiha, ko wani malami, wani Ustaz, kissan ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wani Ustaz yana masa nasiha, yana ta kuka, yana ta sharɓara kuka. Aka ce ka yi haƙuri, ana ta ba shi haƙuri dai. Sai ce wallahi abin da yake sa ni kukan gemun kan nan da na gani ne, sai na tina da wani gemun bunsuruna, wai gemun taurensa ya tina da shi wanda ya asaransa. To duk yanda za ka yi da shi bai zai karɓi gaskiya ba. Laqad asmata law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta bihi adaa'at walakin anta tanfuqu fi Ramadi. An ɗauka yana kukan tsoron Allah ne, a sai ba kukan tsoron Allah ba ne. Duk yanda za ka yi bai zai karɓi imani ba. In ka fura garwashi zai baka wuta, amma ka hura toka ko za ka shekara ba zai baka wuta ba. To haka wanda zuciyarsa ta bushe ta ƙeƙashe. To ya ake a goge tsatsan zuciyan? Manzo sama ya faɗa, ya ce innal quluba tasda'u kama yasda'u alhadid. Qalu wa ma jala'uha ya rasulullah? Qala tilawatul qur'an wa ziyaratul qubur. Manzo sama ya ce zuciya tana tsatsa kamar yanda ƙarfe yake tsatsa. Suka ce ya rasulullah, ya zai a goge tsatsan zuciya? Manzo sama ya ce ana goge tsatsan zuciya da abubuwa guda biyu: karatun alqur'ani, karatu na fahimta. Kenan zuwa inda ake tafsiri ko a fassara maka, in baka iya fassara ba, in ka iya kuma kai ta karanta qur'ani zaka ji wa'azi yana shigan ka. Domin qur'ani akwai wa'adun wa wa'id, akwai alkawari da aka yi mutanen kirki aljanna, akwai narko na azaba da aka ɗauki alkawarin za a sa wasu a cikinsa saboda rashin imaninsu, akwai kissoshi na halaka al'ummatan da suka gabata da kuma makomar mujrumai. To wani abu sai ya dinga goge maka tsatsan zuciya. Ko kuma ka je inda ake fassaran idan kai baka iya fassaran ba, duk ayan da aka ja aka fassara sai ta ƙara maka imani. In an ce Allah ta'ala ya ce, sai ka dinga jin girman Allah a zuciyanka da kurjininsa. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. So da haka da an ambaci Allah sai ka ji kurjinin Allah ma mai zuciyanka. Idan aka karanta maka ayoyin alqur'ani aka fassara maka, wannan sai ya ƙara maka imani. So da haka kenan karatun alqur'ani da zama inda ake karatu, kowane irin majalisi na ilimi, in dai ilimi za a baka to za ka ƙara imani. Shi yasa manzo sama ya ce wa iza marartum bi riyadil jannati farta'u, qalu wa ma riyadul janna, qala hilaqu dhikr. In kun wuce dausayi na aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Aka ce me dausayin aljanna? Yace inda ake zama ana karatu, don za ka ƙara imani. Sai dai in ba karatun za a baka ba.
In ba karatun za a baka ba lalle kai, in hira za a maka kawai a tashi, ba lalle imanin ka ya karu ba. Amma in dai za a ja Qur'ani a fassara, a jawo hadisi a maka bayani, a yi maka wa'azi da gargaɗi, to imanin ka zai karu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce Yahudu zukatansu sun ƙeƙashe saboda sabon Allah. To kai ma zuciyanka za ta yi ƙeƙashewa saboda sabon Allah. Abu na biyu da zai goge maka tsatsan zuciya shine ziyartan kaburbura. Manzon sama ya ce zurul qubura fa inna tuzakkirukum al-akhirah. Ku ziyarci kaburbura, ziyaran kabari yana sa a tina da lahira. Yace kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa inna tuzakkirukum al-akhirah. Da na hana ku ku ziyarci kaburbura, ku ziyarce su, ziyaran kabari yana sa a tina da lahira. So kaga waɗanda in an yi sallan jana'iza wai suke zama a gida suna ɓata wa kansu lokaci. Ka je makabarta ka ga yadda ake binne mutane, ka ga kaburbura wasu a kwance, da sun fi ka jin daɗi ma. Kuma ka ga yadda za a tona ƙasan a sa mutum, a sa itatuwa, a zo a sa ƙasa a binne mutum, kuma a watse a tafi a bar shi ba kowa, da kuma ana kewaye da shi. Wannan sai ya ƙara maka imani. Amma mutum wai a masa rasuwa, wani babansa ya rasu, wai a tafi binne gawan shi kuma ya tsaya a gida yana karɓan gaisuwa, gaisuwan shirme. Ba za ka je ka riƙa babanka ba, ka riƙa mamacinka ba wanda ya rasu. Sai mutum ya tsaya wai gaisuwa, wai wallahi mutane ne sun zo suna gaisuwa sun hana ni zuwa makabarta. Ha, to za su dawo maka da baban ne? Ko za su dawo maka da matarka ko ɗanka ko ɗan uwanka? Ba za su dawo da shi ba. Kuma idan aka yi sallan gawa, ai an yi rabi ne, sai an je an binne ne aka ƙarisa jana'iza. To in kowa irin ka ne zai zauna ɗin, wa zai je binne wancan? Ba wanda zai je binne shi. So da haka kuskure ne mutane suke. Sannan ga falalan da ke cikin wato rakiyan gawa ɗin, za a baka lada kamar dutsen Uhudu. Manzon sama ya ce duk wanda ya sallan jana'iza lada kamar dutsen Uhudu, wanda ya riƙa ta kuma bayan sallan za a ba shi lada kamar dutsen Uhudu biyu. To duk wannan ka zo ka barar da shi, wai kana karɓan gaisuwa, ko kuma baka son ka je makabarta hankalin ka ya tashi. To ai hankalin ka ya tashin ake so. Ka je makabartan hankalin ka ya tashi, ya wato ka wa'azantu da sababin zuwa makabarta, ka yi kuka ma, domin ziyarar makabarta yana ƙara imani. Wani ya ce abin nan laƙallamani inda alƙuburi alal buka rafiqi li tazrafi dumu'i sawafiki فقال أتبكي كل قبر رأيته لقبر ثوى بين اللوى فالدكاتك فقلت له ya ce abun nan abokina zarge ni lokacin da ainihin na je ziyarar makabarta ina kuka. Yace ya za ka dinga kuka duk lokacin da ka ziyarci makabarta kai kuka duk lokacin? Yace ka ƙyale ni. Yace ai inna saja yab'asu saja. Yace bakin ciki, wani bakin cikin shi yake tada wani bakin ciki din. In ka je ka ga wani abun tausayi sai ka tina da wani kuma shikenan sai saka kuka. Yace fadani hadha kulluhu qabru Malik. Yace ko ina ma kabarin Imam Malik ne, in na ga kabari zan tina da Imam Malik. To ka je makabartan ka tina da wani naka da ya rasu, ka ga yanda ake binne dan uwanka, ka ga tina cewa kai ma wannan wajen da a zo a binne ka. A kwana a tashi dai kana rikiyan, kai ma kuma wata ran za a riƙa ka ne. Shikenan wannan sai ya zame maka wa'azi. Amma kullum sai a riƙa mutane, kai ba a to shi zaka goge tsatsan zuciyanka? Ba za ta gogu ba. In ka je zaka rena kanka, zaka ga duniyan ba komai ba ce. Ga ladan da zaka samu, kuma haƙƙi ne na ɗan uwanka musulmi. Wa idza mata fattabi'hu, idan ya rasu ka bi shi. To kai kuma sai ya zamana baka bin sa, baka riƙa shi. To kai kuma kana son kenan idan ka rasu kai ma ka yi jama'a a riƙa ka, kai kuma baka riƙa wasu. To manzo su ma ya ce ziyaran kabari yana goge tsatsan zuciya. Saboda haka mu dinga ziyartan wato kaburbura. Daga cikin laifin Yahudu, ya harrifuna kalima an mawadhi'i, suna canja at-taura, suna ɓoye siffofin manzala sama da aka faɗa cikin at-taura. Manzala sama kafin ya zo, Annabi Musa ya yi bayaninsa a cikin at-taura, akwai bayaninsa, in ya zo ku yi imani da shi. A cikin Injila akwai bayanin manzala sama, in ya zo a imani da shi. Amma suka canja wannan siffofin, suka jirkita attauran saboda kada mabiyansu in sun zo sun karanta su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka canja hukuncin rajam, wato hukuncin rajamu idan mutum ya zina yana da aure a jefe shi, suka ce babu a cikin wato a cikin attaura din. Kamar yadda Yahudawa suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka same shi, suka ce wani mutum da wata mata sun yi zina, suna son ya musu hukunci. Abun da yasa suka zo wajen manzo sama, sun ɗauka za su samu sassauci ne, saboda a taura jefe mutum ake ya mutu a lahira.
Sai suka ɗauka in an zo nan wurin manzo sama za a ce a masa bulala ne kawai. Shikenan sai suka zo, manzo sama ya ce, ah, to a cikin Attaura kan babu jefewa ne? Sai suka ce babu, ai mu a Attaura kawai za kunyata su za a yi kawai a dan musu dan bulala shikenan. Abdullahi bin Salam yana nan dama ya yi addinin Yahudu, ya zo ya shiga musulunci, ya ce ƙarya kuke, akwai rajamu a cikin Attaura. Sai aka ce to, suka ce a babu, aka ce a zo da ita. Aka zo da Attaura a karanta, sai suka ɗora hannunsu, wani ya ɗora hannunsa akan wurin rajamun, sai ya karanta ayan baya da ayan gaba. Abdullahi bin Salam ya ce ɗauki hannunka, da ya ɗauke kawai sai ga shi ga ayan rajamu ɗin. Haka suke ɓuɓɓoyewa, suke caccanja abubuwa, suka ce lalle gaskiya ne akwai rajamu, maza su ma yasa aka jefe su. To suna caccanja Attaura, sun caccanja abubuwa da yawa, shi yasa a yanzu ɗin ai ba wata Attaura ingantacciya, babu ita da za a ce ga littafin Attaura ko Injila, sai dai a ce wani abu da aka ɗauko a Attaura ko aka ɗauko a Injila. To amma Alƙur'ani shi ba a isa a masa haka ba. Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarin kare shi, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kare Alƙur'ani, wani bai isa ya zo ya jirkita shi ba. Yace innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Littafi ne mabuwayi gagarau, barna ba ta zuwa ta gabansa ko bayansa, baka isa ka canja shi ba. To kaga wannan mu rahaman da Allah ya mana kenan. In ba haka ba ai da Yahudu sun canja Qur'ani, da Nasara sun canja, da Shi'a sun canja, da suke da'awan Qur'ani bai cika ba. Amma ba su iya yin Alƙur'ani nasu daban suna sai da shi a ƙasar su ba, ba su da wannan daman. Allah ta'ala bai zai ba su wannan daman ba. Shi yasa Qur'ani ya ta zama mu'jiza ne khalida, littafi ne mu'jizan manzo Allah sama wanda baka isa ka zo da irinsa ba ko baka isa ka canja ba. Kana canja wani abu, yaro ƙarami dan shekara 7 ko 10 ya haddace, sai ce nan ma ya ce kuskure ne. Duk inda ka bata yaro ƙarami zai iya gyarawa, ba ma sai babba ba, ya haddace Alqur'ani. Allah ya riga horewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka har abada, har lokacin tashi alkiyama da za a ɗauki Alqur'ani, wani bai isa ya zo ya canja shi ba. Shi yasa mu'jizan Qur'ani tafi kowace mu'jiza. Ja annabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghairi munsarim. Annaba sun zo da mu'jizozi duk sun wuce, amma ka zo mana da Alqur'ani, mu'jizan da bata karewa. Ubangiji ta lace wa tara wa nasu hazzan mimma zukiru bi, sun manta da wato wani rabo daga abin da aka musu gargaɗi da shi na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da riko da igiyar musulunci, da aikata sallah, da abubuwa yadda musulunci ya zo da su. Duk Yahudu suka mance da wannan, suna yin abun da suka ga dama. Sai Allah ta'ala ya tsine musu, sai halinsu ya zama ya fi kowane hali muni. In kana neman aikin dabbanci, to sai ka je ka shiga cikin Yahudawa ka ga yadda suke aiki. Za ga mutum yana abu kaman dabba, kaman ma ba mutum ba, abun kunya ne, amma shi ba ganin abun kunya yake aikatawa. Saboda wa'annan abubuwan da suke, Allah ta'ala mai da su haka. Su suka fi kowanne fajirci da barna, da barna a bayan ƙasa, da barna a bayan ƙasa. Kuma Ubangiji ta ce wala tazalu tattalu ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Ya Rasulullah, ba za ka gushe ba kana tsinkaye a bisa ha'incin Yahudu sai yan kaɗan. Yan kaɗan ɗin ma fa wanda suka musulunta ne, irin su Salmanul Farisi, irin su Abdullahi bin Salam. Amma kafurai gaba ɗayan su maha'inta ne, dukkanin su Yahudu maha'inta ne. La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, ba sa kiyaye alƙawari. Shi yasa suke cutar da musulmi. Duk abin da aka yi a Falasɗin, aka ce ga iyaka nan an zana ta tun 1960s, amma suka ce san kullun shiga cikin ƙasar Falasɗin suke yi. Ga iyakanku da Falasɗina, ku riƙe ƙasansu, su su riƙe ƙasansu, amma ina ba su yadda ba. Kullun kashe su suke yi. Sun je sun mamaye Baitul Maqdis wanda yake cikin Qudus, babban birnin Falasɗin. Su kuma daga wani wuri suka ƙauro suka zo suka koma Isra'ila ɗin, amma sun zo suna ta mamaye ƙasar Falasɗinawa. Kullum aka haka suke. Sannan haka nan suna shiga cikin ƙasar musulmi suna haɗa rikici. Musulmi su yi ta kashe junansu, su yi ta kashe junansu. Su kuma haka suke so. Da yanda suke yi, za su shiga ciki ne su ɓata ɗabi'an musulmi, su lalata ɗabi'un. Don shi bai Yahude ba yana son ka shiga addininsa ba ne, babban burinsa shine ka lalace kawai. In ya lalata maka ɗabi'anka, to shi burinsa ya cika. Amma ba wai damuwansa ka shiga addininsa ba. Ah, to ka taɓa ganin Yahudawa suna wa'azi ne suna cewa a zo a shiga addinin Yahudu? Ai Kirista ne suke wannan, sai Nasara. Amma ba Yahudu in ya lalata maka ɗabi'anka ka zama ɗan iska, to buƙatansa ta biya kawai. Ka zama lalatacce kawai, shikenan, ka bar addininka, ka bar ɗabi'unka kyawawa, shikenan ku je ku shiga wuta tare. Shi buƙatansa kenan. Shi yasa galibi in ka ga ɗabi'un mutane ya lalace, to sun yi huɗa da Yahudawan ne. Ɗabi'a ce irin ta Yahudu ta shigo musu.
To Ubangiji subhanahu wataala bai yadda mu dinga ainihin wato koyi da Yahudawa ba. Allah ta'ala ya ce fa abun nan, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba za ka gushe ba kana ta samun wato ainihin ha'inci daga wajensu. Duk yadda ka ɗauka cewa wai ya yadda da kai, to bai yadda da kai ba. Bai Yahude bai yadda da kai ba. Ai in ya yadda, in dai kana son ya yadda da kai, to za ka bar addinin ka ne kwata-kwata. Kamar yadda Allah ta'ala ce walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba su yadda da kai ba sai ka bi me addinin su. Wai wani malami ne ya ce wai shi kaɗai ne a Najeriya wanda da musulmi da Kirista duk sun yadda da wa'azinsa. Yana alfahari da wannan ne wai. Wannan ba jahilci ba ne a ce Kirista ya yadda da addinin ka, to ya yadda ya zo ya musulunta mana. A sai ma ba addinin kake koyarwa ba kenan. Wai kai ne tilo wanda da musulmi da kiristoci duk sun yadda da wa'azinka. A sai baka gaya musu gaskiya, baka gaya musu gaskiya. Ina ayoyin albara'u walwara, albala'u walwara, abin nan albara'u walwala. Ina ayoyin cewa ya allazina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya, kar ku riƙi maƙiyana, su ne Yahudu da Nasara, kar ku riƙe su a matsayin masoya. To kai kuma kana ta hudda da su, ana ganin ka da su a can, a ganka da su a can, kuma kana alfaharin cewa wai su sun yadda da wa'azinka. Akwai sassauci a cikin wa'azin. Ko dai kana son su ma addinin nasu a yadda cewa addini ne. In ka yadda Yahudanci addini ne, Nasara addini ne, shikenan bai Yahude zai yadda da kai ban ko ba Nasari. Wannan kuma ka fita daga musulunci, don Ubangiji ta lace inna dina indallahi al-islam, addini a wurin Allah shine musulunci. To kai kuma ka zo kana cewa kowane addini ma daidai ne. Kai duk faɗanka ba akan a zo a bi musulunci ba ne, a'a, akan wani abu ne daban. A zo a yaƙi abin da bai da addini, ba abin da yake da addini ba. Amma mutane ba sa ganewa. Ana kiran mutane zuwa ga wahdatul wujud, wahdatul adyan, addini ya zama ɗaya, kowanne ma gaskiya ne. Matsalan ka kawai ya zama wai baka da addini, amma dai kana da shi kowanne ne ma wai ba matsala ba ne. Wannan aƙida ake son a ɗora maka. Amma ana fakewa da wani abu daban da dira akan gwamnati ko kaca-kaca akan shugabanni, kai kuma sai a ruɗa ka ta wannan wajen, shikenan duk aƙidan da aka kama sai ka shiga. Shi'a ba da haka suka fara ba ne? Ba da faɗa da gwamnati Shi'a suka fara ba, sai da mutane suka yiwu akwai wanda ba son a kafa shari'ar musulunci ne? A sai dai yin addinin ba bayinsa za ka yi ba. Kowa ya yadda a kafa shari'ar musulunci. Zalunci akwai wanda ya yadda da shi ne, sai da aka yiwu aka shigo sai aka cusa musu aƙidan Shi'a. Wanda suka gane tun da safe suka fita, wasu kuma har yanzu suna cikin ta ɗin. To shi yasa idan mutum ya zo yana farfar, to ka nitsu ka ga me yake son ya koya maka. In ka mutum yana tada ƙura, to me yake son ya koyar? In ka ga yana abun nan, yana tada duniya, ya kasa zaunar da ita, to me yake so? Abin da kai ba wai kalmomin da suke fita daga bakinsa na tausayin talaka ko wani abu ba, a'a, ko zagin shugaba, me yake son ya isar, wani sako yake son ya isar? Shine abin da in ba haka ba kai ka yadda sai ya ɗebe ka a wannan, ka riga ka shiga, sai zo ya koya maka aƙidan. Amma in ka da ka nitsu, ka nitsu ka tambayi malamai meye wannan malami yake so ya koyar ne, wallahi za ka gane kafurci ne yake so ya koya maka, ba addinin ne tantagarya yake son ya koya maka ba. Amma zai fake da wani abu wanda kowa zai iya yadda da shi, amma a ƙarshe kuma zai iya cusa maka. An yi wani tun ana ce masa Mukhtar, lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein a Karbala, ya tashi ya ce sai an ɗauko fansan jinin manzo Allah sassama, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce a kashe jikan manzo Allah sassama a zauna lafiya. Ce sam. Malam ya ɗebi mutane, ya ɗebi matasa kawai za a tafi jihadi kawai. A ƙarshe me ya ce? Sai zo ya ce musu shi fa annabi ne, an masa wahayi. Ya ce shi annabi ne. Shikenan dama abin da yake so kenan. Aka ce wa Abdullahi bin Abbas Mukhtar ya ce an masa wahayi, ya ce i an masa mana. Aka sai tsikan jikinsu ya tashi, ya ce ai wahayin kala biyu ne, akwai wahayin Allah, akwai na shaitan. Wa inna shaytana wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilu. Shaitan ne masa wahayi, shaitan ne masa wahayi. Duk wani abubuwan in baka lura da su ba, wallahi ta nan za a kai ka baro ka, ta nan za a kai ka. Ah, to idan wannan maganan abin da mutum yake dawa a kan san haka ne, me yasa su sauran malamai ba su da tsoron Allah ne? Ba su da tsoron Allah ne ko ba su da ilimi da ba za su yi irin salon wannan irin wannan wa'azin ba? Kuma za su haɗu gaba ɗayansu su zama akan ɓata ne? Duk malamai sunna da suke cewa Allah ya ce, manzon Allah sassama ya ce nan, dukkaninsu yanzu ba su da tsoron Allah da za su yi salon wannan wa'azin, sai wani mutum ne guda ɗaya shine wanda zai iya wannan.
Saboda ka nemi yardan jama'a da Kiristoci da Yahudawa duk su yadda da kai da sauran mutane. To ya kamata mutane su faɗaka, ba kowa ne ake ɗaukar ilimi wurin sama. Imam Malik ya ce inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin addini ku duba wajen wa ya kamata ku ɗauki addinin ku. Ibn Sirin ya faɗi wannan magana. Imam Malik ya ce inna hadha ilma damuka wa lahmuka wa anhu tus'al yawm al-qiyamati fanzur amman ta'khudhu. Ilimin nan shine jininka da tsokanka, za a tambaye ka dangane da shi ranar alkiyama. Ka duba wajen wa ya kamata ka karɓa. Dan mutum ya zo yana ragargazan gwamnati shikenan duk abin da ya faɗa ya zama daidai ne? Zai zo ya cusa maka aƙidan da zai zama ka fita daga musuluncin gaba ɗaya. Sai ka yadda da addinin Yahudu, ka yadda da addinin Nasara, shikenan babu alwala wal bara a cikin addininka. Duk wanda bai da wannan ai bai da la ilaha illallah. Don sai ka yi wa duk wani abu tawaye ka koma zuwa ga Allah, shi kaɗai ne abun bauta, kuma baka yadda da wani abu daban saɓanin wannan ba, sannan nan ne zaka zama cikakken musulmi. So mutum ya zo ya ce wa Yahuda ma sun yadda da shi, Kiristoci ma sun yadda da wa'azinsa, haba malam, a sai ba addinin kake yi ba. Subhanallah. Yanzu Yahudawa sun yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai iya wa'azi ba kenan, bai iya wa'azi ba kenan, tunda ba su yadda da shi ba. Nasara sun yadda da shi, yaƙi ma suka yi. Ai duk wanda ya yadda da wa'azinka daga cikinsu to zai zo ya musulunta ne ya dawo cikinku musulmi. Amma inda yana can akan addininsa kuma wai ya yadda da kai, a'a, ba akwai abun da ka bari, ba wa'azin na gaskiya kake ba, ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kuma Ubangiji ta'ala ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatuhum. Allah ya gama hukunci. Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har abada sai dai yin addinin su ka bi. To yanzu ka zo ka ce Yahudu da Nasara ma sun yarda da ni, to na Allah za mu ɗauka cewa sai ka yarda da addinin su za su yarda da kai ko naka? Kaga akwai tuhuma a cikin imaninka da wa'azin naka da kake yi. Ubangiji ta'ala ya sa mu gane. Allah ta'ala ya ce wasfa anhum wa'fu anhum wasfa fa'fu anhum wasfa. A farkon al'amari duk abun da Yahudu suke, Ubangiji ta'ala ya ce ka kau da kanka, ka musu afuwa, ka kau da kanka, kawai ka ƙyale su ka ci gaba da harkan addininka. To amma daga ba Ubangiji ta'ala ya shafe wannan ayan da ayoyin yaƙi, da ayatu saif, ba maganan afuwa, ka yaƙe su kawai sai dai in sun ba da jizya. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Tauba ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Allah ta'ala ya ce ka yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah sassama ba, kuma ba sa haram, ba su yi imani da ranar lahira ba, ba sa haramta abin da Allah ta'ala ya haramta da abin da manzon sama ya haramta, kuma ba sa addini na gaskiya. Ka yaƙe su sai dai in sun ba da jizya suna makaskanta. Kuma su ne Yahudu da Nasaran, su ne Yahudu da Nasaran. Kaga afuwa ta tashi kenan. Kuma haka manzon sama yayi, suka saba alkawari Banu Nadir da Banu Quraiza, manzon sama ya yaƙe su, ya fidda su daga kusan Madina. Sannan suka tare a Khaibar, a Khaibar manzon Allah sallallahu alaihi ya je yaƙe su, nan ma aka bar burbuɗin su da ya zo barin duniya ya ce la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab wala adau illa muslimin. Zan fitar da Yahudu nasara daga tsibirin Laraba, ba wanda zan bari sai musulmi. Ya rasu bai samu yayi ba, ya bar wasici ya ce akhrijul Yahuda wan nasara min jaziratil arab, ku fidda Yahudu da nasara daga tsibirin Laraba. Sai na Umar ya fidda su, ya ce kowa ya ɗauki abun da raƙumi zai iya ɗauka kawai ya bar gari. Shikenan suka shiga ƙasar Sham, suka bar tsibirin Larabawa. Duk wayannan abubuwa manzo Allah ya yi wannan gwagwarmaya da mutanen nan suka nemi su kashe shi, kai ka zo ka ce sun yadda da kai, a sai ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi kake kira zuwa gare shi ba. Allah ta'ala ce inna Allah yuhibbul musinin. Allah ta'ala wato yana son masu kyautatawa. Ayoyin da suka shafe wannan afuwan su ne uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah ta'ala yayi izini ga waɗanda ake yaƙa su rama, kuma ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Ku yaƙi musulmi, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayan ku kamar yadda su ma suke taron dangi suna yaƙin ku wato ainihin gaba ɗayan ku. Sannan wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ce inna la yuhibbul musinin, Allah yana son masu kyautatawa, su ne masu kyautata imaninsu da ayyukansu. To duk wanda yake kyautata imaninsa da aikinsa, Ubangiji subhanahu wata'ala yana son sa kuma zai taimake shi, kamar yadda ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda suka kyautata imaninsu da ayyukansu, sakamakon su aljanna ne da kuma daɗi.
Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah ta'ala yana tare da masu tsoron Allah da taimakonsa da kulawansa da kuma masu kyautata ayyukansu. A nan duniya za ka samu kariya ta Ubangiji subhanahu wataala. Allah zai so ka, sannan aljanna kuma bayan ya baka aljannan ma sai ya baka daɗi, shine kallon Ubangiji ta'ala wanda ya fi aljannan daɗi. Duka wannan sakamakon masu kyautata ayyukansu da imaninsu ne. Ka shiga aljanna, Allah ta'ala kuma ya bayyana ka gan shi, wanda ganin Allah ya fi aljannan daɗi. In ka ga Allah ta'ala za ka manta da ni'iman aljanna, kamar yadda ya zo a hadisi. Yan aljanna sun manta da ni'iman aljanna saboda ganin Allah subhanahu wataala. Shine badal amana yake cewa yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin lil mithali wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya khusrana ali al-i'tizali. Za su ga mu'mini, za su ga Allah subhanahu wataala ba tare da an kwatanta ya za su gansu ba, ba za ka iya kwatanta yanzu. To idan suka ga Ubangiji ta'ala za su manta da ni'imar aljanna saboda ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Allah ya sa muna daga cikin masu ganinsa. Amma ka sani a nan duniya ba za ka ga Allah ba. Duk wanda ya ce maka ana ganin Allah a nan duniya yana son ya ɓadda kai ne kawai. Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ta'ala ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba, kuma bai ga Allah ba. Manzo sama ya yi Isra'i da Mi'raji, ya gana da Ubangiji ta'ala, aka tambaye shi har ra'aita rabbak, kaga Ubangijinka? Yace nurun annara, wannan hasken ina zan iya ganin sa? Yace ra'aitu nuran, haske kawai na gani, amma ban ga Allah subhanahu wataala ba, saboda hijabuhu nur, wannan hasken shi ya hana ya ga Allah. To yau kuma wani ya zo ya ce wai zaka iya ganin Allah, ko kuma zai baka wani wuridi ka je wai ka ga Allah subhanahu wataala. Kaga yana bata mal kenan. Kafi Annabi Musa matsayi, kafi manzon Allah sa sama matsayi a wajen Allah. Ai ganin Allah daraja ne, kamar yadda magana da Allah ta'ala daraja ne. Mutum nawa ne suka yi magana da Allah? Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don a ɗaukaka darajansu, sai kuma ba su samu suka gan shi ba, sai gashi kai kuma wai za ka ga Allah saboda ka rena Allah, kai kafi su matsayi kenan. Sai a aljanna da farfajiya alƙiyama za a gani. Innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati ayanan kama tarawna al-qamara laylatal badri la tadammuna fi ru'yati. Bacin cirin do ranar alƙiyama mu'mine da su ga Allah, haka na aljanna za su gan shi, amma kafirai ba za su gani ba. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Za a sha makance su, ba za su ga Allah ba, amma mu'mine za su ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, suna masu kallon wato ubangijin su ranar alkiyama. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa minal ladzina qalu inna nasara.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa minal ladzina qalu inna nasara. Haka nan mun ɗauki alkawari daga waɗanda suka ce su nasara ne a da'awansu, suna bin addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka ɗauki alkawari daga wajen Yahudu, to su ma mun ɗauki alkawari daga wurinsu da su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fanasu hazzan mimma zukiru bih, su ma sai suka manta rebo daga abun da aka gargaɗe su da shi na bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa agharaina bainahumul adawata, sai muka cuna musu gaba a tsakaninsu, wal baghdha a da ƙiyayya, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Suna ƙin juna, kowa bai yadda da ƙungiyar kowa ba ko addinin kowa ba. Wa sawfa yunabbi'uhumullah, Allah ta'ala ce da sannu Ubangiji ta'ala zai ba su labari bima kanu yasna'un, abin da suka kasance suna aikatawa a nan duniya, kuma ya musu sakayya a kansa ranar alkiyama. A nan Ubangiji ta'ala yana gaya mana kamar yadda aka ɗauki alkawari da Yahudu, idan manzala sa suma ya zo da su yi imani da shi, suka saba alkawarin, to haka nasara ma suka yi, su ma sun ɗauki wannan alkawarin kuma suka saba. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka ce ƙalu inna nasara, suka ce mu nasara ne, kaga da'awa ne suka yi kenan, amma ba su bi addinin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Duk kiristocin duniya da sun bi addinin Annabi Isa yanda yake, da gaba ɗayansu sun zama musulmi dukkaninsu, don duk ya yi musu albishir a cikin Injila cewa manzo Allah sallallahu alaihi zai zo kuma za a yi imani da shi. To kaga kenan ba suna bin addinin Annabi Isa ba ne yanda ya kamata a bi, ba suna bin addininsa ba ne, kawai dai suna da'awa ne. Kuma wadda'awi lam taqum alaiha bayyinatun abna'uha adaiyahu. Duk da'awan da bata da hujja, ƴaƴanta ƴaƴan shegu ne. Saboda haka da'awa ce kawai. In dai ai mu mun yi imani da Annabi Isa ko mun yi imani da Annabi Musa, amma mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kuka ce a'a, Annabi Isa kawai. Kuma Annabi Isa su kansu annabawan sun ɗauki alkawari in suna raye manzon Allah sama ya bayyana da su bi shi, da su yi imani da shi. Shi yasa Annabi Isa zai sauko a ƙarshen duniya, kuma idan ya zo zai hukunci da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da shari'ar addininsa ba. Saboda addinin manzon sama ya shafe dukkan sauran addinin gaba ɗaya. To sun ɗauki alkawari da su bi manzon sama, da su taimake shi, da su yi koyi da shi, amma su ma suka yi aika aika irin ta Yahudu, suka saba wannan alkawarin, suka bar abun da ya tabbata a cikin Injila, ba su bi ba. A cikin Suratu Saffi Ubangiji ta lace wa izqala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ubangiji ta'ala ya ce Annabi Isa ya gaya wa mutanensa, ya ce ya ku banu Isra'il, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, kuma ina gaskanta abun da ya zo kafina na Attaura. Wato na yadda da addinin Annabi Musa, na yadda da Attaura, amma kuma ga wani addini da Allah ta'ala ya aiko ni da shi zuwa gare ku, ku yi imani da wannan addinin. Sannan ina muku albishiri da wani manzo da zai zo bayana, sunansa Ahmadu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Muhammadu, sunansa Ahmadu, sunansa Hashiru, sunansa Aqibu, yana da sunaye da yawa. To shikenan su yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi idan ya zo yana musu albishir su bar nasa addinin su dawo addinin manzo sama. Amma me ya faru? Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Da manzo sama ya zo musu da hujjoji kuma akan cewa shi din ne wanda Annabi Isa ya ba da labarin, suka ce wannan tsafi ne mabayyane, ka zo da tsafi ne kawai. Sai suka ƙi su yi imani da shi. Kaga sun bata ne ala ilmin, Yahudu da malamin Nasara, sai suka rudar da mabiyansu, suka ƙi su yi imani. Da sababin wannan Allah ta'ala ya sa gaba a tsakaninsu har duniya ta tashi da ƙiyayya, suna kafurta juna. Su ma Yahudu da kuke ganin addinin su kala kala ne, Nasara ma addinin su kala kala, wannan ɓangaren ba su yadda da wannan ɓangaren ba, amma in sun tashi yaƙan musulmi to sai su haɗa kai gaba ɗaya, sai ka ɗauka cewa kaman tare suke, kaman suna da haɗin kai, kaman addinin su ɗaya ne. A'a, yaƙan musulmi ne. In sun tashi yaƙan musulmi sai su haɗa kansu a matsayin tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, amma in sun koma ɓangaren addininsu kuma kowa da addininsa. Tasabuhun jami'an wa qulubuhum shatta. Za ka yi tamanin kansu a haɗe ne, amma zukatansu kuma suna ainihin wato rarrabe, suna tsinewa juna, suna ainihin kafurta juna. Kuma Ubangiji ta'ala ya sa sun rarraba har duniya ta tashi, kuma akwai wannan gaban da adawan. Kai ka sani ko baka sani ba, saboda baka cikin su ne, ba za ka gane wasu abubuwan ba. Manzon sama ya ba mu labari Yahudawa da su kasu kashi 71, ko sun kasu ma kashi 71, Nasara kuma sun kasu kashi 72, amma ya ce wannan al'ummar tasu za su kasu kashi 73, dukkaninsu kuma ‘yan wuta ne, sai kashi ɗaya su ne masu shiga aljanna. Aka ce su waye? Ya ce man kana alama ana alaihi wa asabi, wanda addininsa ya daidai da abin da nake a kansa da sahabbaina. Idan addininka irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi, irin yadda sahabbai suke addini, to ko shakka babu kai dan aljanna ne. Shine bin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine as-siratul mustaqim, wato tafarki, wato ainihin madaidaici. Amma in addinin ka wani abu ne daban, to ka sani ka kama hanyar wutan jahannama ne. So da haka yanzu a karɓi addini, ka karɓa daga wanda yake cewa qala Allahu qala Rasulullah, Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce. Al-ilmu qala Allahu qala Rasuluhu, ilimi shine Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Wa ma siwa zaka fa waswasu shayatin, duk abin da ba nan ba waswasin shaytan ne. To waɗanda suka kauce hanya, suka bar abin da Allah yake, abin da manzo sama yake a kansa da sahabbansa, sun yi koyi da Yahudu ne, shi yasa su ma suka rarrabu. Ai rarrabuwan shine sun balle ne daga asalin yanda manzo sama ya koya wa al'ummarsa, sun balle daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Yahudawa suka balle. Wata bidi'a ce Yahudu suka kirkire ta, su ma kuma yan bidi'an musulmi suka bi su akanta. Dama manzo sama ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin zira'an bi zira'in Hatta law salaku juhra dabbin la salaktumu. Hadisin Bukhari. Manzo sama ya ce za ku bi sunnonin waɗanda suke kafin ku. Shibran bishirin dan in sun yi taƙi haka za ku bi su wannan taƙi. In sun tafi zira'i ɗaya kuma za ku tafi zira'i ɗaya. Duk halakan da suka shiga za ku shiga. Da za su shiga ramin damo, in ji manzo sama ya ce kuma za ku shiga ramin damo ɗin. Sai sahabbai suka ce waɗannan kan Yahudu da Nasara ne kake nufi ya Rasulullah? Manzo sama ya ce faman, to su waye in ba su ba? Shine abin da ke faruwa. Shi yasa duk wata bidi'a da aka shigo da ita addinin musulunci, in ka bibi diddigi diddiginta za ka samu asalinta daga Yahudu ne ko Nasara. Su suka kirkiri wannan bidi'an, shikenan kuwa wasu daga cikin musulmi suka ɗauka, su ma suka ware suka bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da barnan da ake yi a duniya da sabon Allah da bidiyoyi duk bin Yahudu da Nasara ne. Shi yasa addinin ka ba zai taɓa yin kyau ba sai ka yi musu tawaye. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici, tafarkin wa'inda kai wa ni'ima su ne masu bin Allah da masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabawa siddiqai. Ba tafarkin Yahudu wanda Allah ya fushi da su ba tafarkin Nasara wanda Allah ta'ala ya ce batattu ne ba. To in baka bar hanyar Yahudu da Nasara ba, addinin ka ba zai taɓa yin kyau ba. Shi yasa Shaykhul Islam Taymiyya Allah ya ji kansa ya yi littafi guda akan wannan, suna littafin Iqtida'us Siratil Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Tafarki bin tafarki madaidaici yana neman ka saba wa tafarkin Yahudu da Nasara. Amma bayan da za a yi kana tare da Yahudu kana tare da Nasara kuma a ce addinin ka daidai ne, bai yiwa. Ai in kai riko da addinin ka, Yahudu tsoron ka yake yi, Nasara ma tsoron ka yake. In ya zama abokinka ai shikenan dukkan warja ce kenan, dukkanin ku ɗaya kuke kawai. Shi yasa suke zama abokaninka, abokanin hudanka, abokanin mutuncinka. Allah ta'ala ya ce da sannu za mu ba su labarin abun da suka kasance suna aikatawa na munanan ayyuka. Wato idan an je lahira, Ubangiji ta'ala zai ɗanɗana musu kuɗansu, zai musu mummunan sakamako. Saboda me? Saboda munanan ayyukan da suke. Nasara sun ce Allah yana da ɗa, wai Annabi Isa ɗan Allah ne, Maryam ma Allah ce. Suka ce yana da mata, Maryam ita ce matansa. Allah shi na uku ne, ba makaɗaici ba ne. Kaga wannan sharri ne, barna ne, kuma zagin Ubangiji ne subhanahu wataala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan sun je lahira sai ya ɗanɗana musu kuɗansu akan wannan ta'addancin da suka yi. Kuma dangantawa Allah ɗa babban al'amari ne, zagi ne na Ubangiji subhanahu wataala. A cikin suratu Maryam Allah ta'ala ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda faqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum ati yawmal qiyamati farda. Ubangiji ta'ala ya ce sama ta kusa ta kekkece, kasai ta kusa ta tsatsage, saboda duwatsu ma sun kusa su faɗi su rushe, saboda an ce Allah yana da ɗa. Nasara sun ce Allah yana da ɗa, Yahudu ma sun ce Allah yana da ɗa. Wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat nasara Masihu ibn Allah. Yahudu suka ce Uzairu dan Allah ne, Nasara suka ce Uzairu dan Allah ne. Kaga wannan babban al'amari, sama sanda ta kusa ta kekkece, ƙasa ta burma, ta tsatsage, duwatsu duk su rushe da sababin wannan maganan. Bai kamata a ce Allah ta'ala yana da ɗa ba, dukkanin mutane gaba ɗaya bayin Allah ne, me zai da ɗa? Dukkanin su bayinsa ne, ya ce su yi gabar su yi, su yi yamma su yi. Ubangiji ta'ala ya ce ya kiyaye su gaba ɗayansu wanda suka yi da'awan cewa yana da ɗan nan, kuma ranan alkiyama za su zo masa ɗaya bayan ɗaya musu hukunci, ya musu mummunan sakamako. So da haka Ubangiji ta'ala bayi da ɗa. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, manzala sa sama ya ce ɗan adam yana zagi na, bai kamata ya zage ni ba. Ɗan adam yana ƙaryata ni, bai kamata ya ƙaryata ni ba, in ji Ubangiji ta'ala. Ya ce zagi na shine yana cewa ina da ɗa, ƙaryata ni kuma ya ce ai ba zan sake mai da halittar nan ba bayan da ni na yi ta, wato ba za a yi tashin alkiyama ba. So da haka duk wanda ya ce ba zai tashi alkiyama ba, za ba tashi alkiyama, ya ƙaryata Allah. Wanda ya ce Allah yana da ɗa ya zagi Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa idan wani ya zage ka ko ya ci mutuncinka, kar ka ɗaga hankalinka, an zagi Allah ma ballantana kai. Wani ya ce wallahi law sahaba al-insanu Jibrila la budda lin-nasi min qilin wa min qala قد قيل في الله أقوال منوعة تدرى إذا رتل القرآن ترتيلا قالوا بأن له ابنا وصاحبة كذبا وزورا وبهتانا وتضليلا Hadhi maqalatuhum fillahi khaliqina wa kaifa bin nasi idh ma qila ma qila. Yace da za ka yi abokantaka da mala'ika Jibrilu dole sai an zage ka, saboda an zage Allah ta'ala, an ce yana da ɗa, an ce yana da mata, yana da abokin tarayya. Duk wannan maganganu ne na zagin Allah. To kai waye don an ce kayi kaza kayi kaza? Ba wanda ya wuce a zage shi. Saboda haka duk wannan nasara sun yi wa'annan abubuwan, shi yasa Allah ta'ala ya ce sai ya ɗanɗana musu kuɗa su ranar alkiyama, zai musu mummunan sakamako akan wannan, kuma zai tume su a gaban jama'a. Za a tambayi Annabi Isa, anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Annabi Isa, kai kace nasara su riƙe ka da kai da mamanka a matsayin abubuwan bauta ba Allah ba? Ya ce wallahi ni ban faɗa ba. Allah ya faɗa ne don ya kunyata su. In suna da'awan addinin Annabi Isa suke yi, to Annabi Isa bai umurce su da wannan ba. Sai Allah ta'ala ya ce ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب، يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Ubangiji ta'ala ce ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, Yahudu da Nasara, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzonmu ya zo muku, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna, yana bayyana muku da yawa daga abin da kuke ɓoyewa min alkitabi, na daga attaura, wato ɓoye siffofin manzala sallallahu da kuma ɓoye rajamu, ayan da in mutum ya zina yana da aure a jefe shi, kun ɓoye ta. Duk abin da kuka ɓoye, Allah ta'ala ya aiko manzo sama yana tona muku asiri. Wa ya'fu an kathirin, amma yana afuwa da yawa ma wani asirin ba ya tona muku. Idan ya zama abun ba fa'ida, tonon asiri ne kawai, manzo sama sai ya shiru. Idan kuma abun da fa'ida, sai ya tona musu asiri a bayyana abun domin kada a roɗu da shi. Ubangiji ta'ala yana gaya wa Ahlul kitabi cewa manzo sama ya zo ne ya bayyana wa'annan abubuwan. Qad ja'akum minallahi nurun, haske ya zo muku daga Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ambace shi haske saboda yana haskaka hanyar shiriya, shi zai nuna maka hanyar da zaka bi ka tafi aljanna. Shi yasa ya ce taraktukum alal mahajjatil bayda lailuha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Na barku akan hanya fara fat mai haske, ba wanda zai karkace ya bata biyo ta hanyar face halakeki. Saboda haka ba abun da manzo sama bai bayyana al'ummarsa ba. Ma min khairin illa dalla ummatahu alayk wa ma min sharrin illa hadhara ummatahu min. Ba wani alkhairi face ya nuna musu, ba wani sharri face ya tsorita su a kansa, ya ce kar ku bi wannan hanya ta bata ne. Yace taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abin da kun riko da shi ba za ku bata ba bayana, shine littafin Allah da sunnata. Saboda haka manzo sama shine haske, idan ka bar shi to ka shiga duhu. Yace wa kitabun mubin, da kuma littafi mai bayyanar da gaskiya, shine Alqur'ani, wanda zai nuna maka wannan hanya shiriya ce, wannan hanya kuma ta ɓata ce, ka bi hanyar shiriya. Kaga duk wanda ya bar Alqur'ani ya bar manzala sa sama, to ai bata zai yi, saboda ba hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah sai Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, Allah yana shiryar da man ittaba'a ridwanahu, wanda ya bi yardan Allah, subula salami, hanyoyi na kuɓuta, bihi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ta'ala zai ɗora shi akan hanyar da zai kuɓuta daga azabar Allah ko ɓata ko halaka. Allah zai ɗora ka akan tafarki madaidaici matuƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka riƙe. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila nur, kuma zai fidda su daga dufai zuwa ga haske. Duffan su ne ɓata, saboda hanyoyin ɓatan suna da yawa, shi yasa aka yi jam'in su aka ce dufai, jam'in duhu kenan. Amma ya ce ilan nur, zuwa ga haske, shine shiriya, shi ko ba ce anwar ba, saboda hanyar shiriya ƙwaya ɗaya ce miƙaƙƙiya, Jabir bin Abdullah ce maza su ma ya zana wani layi dogo mai keke, sai wasu layuka gefe gefe, ce to wannan ita ce hanyar shirya. Duk sauran layukan kuma hanyar bata ne, kuma shaidan kowace hanya akwai shaidan da yake kiran mutane zuwa gare ta. Sai ya karanta wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan shine tafarkin Allah miƙeƙe, ku bi shi, kar ku bi ƙanana ƙananan hanyoyin nan, za su ɗauke ku daga hanyar Allah ne. Saboda haka hasken ƙwaya ɗaya ne, manzo su ana shiryar da mutane zuwa ga hasken bi iznihi, da izinin Allah, wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma yana shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Ash-siratul mustaqim shine al-mutaba'atu lillahi wa lirrasul, bin Allah da bin manzon Allah shine tafarki madaidaici. Saboda Ubangiji ta ya faɗa cikin suratul Nisa'i ya ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi, to Allah zai tashe shi akan tafarki ko tare da waɗanda ya musu ni'ima daga annabawa da siddiƙai da shahidai da bayin Allah na gari. Saboda haka wanda yake kan gaskiya, yake kan shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi, shine wanda ya bi Alqur'ani da hadisi. Duk wanda ya bi wasu bidiyoyi da wasu suka kirkiro ko ya kirkiro a kansa, to wayannan su ne ƙanana ƙananan hanyoyi wanda ba za ka samu tsira a kansu ba, za ka samu tsira da su ba, za ka ɓata ne ka je ka shiga wutar jahannama. Amma hanya ta tsira ita ce bin Alqur'ani da hadisi. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.